Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yanzu dai abin ya buga ya shiga cikin ƙasar America saboda 'yan Isra'ila yanzu suna leken asiri a cikin White House da kanshi. Dama wannan abu ya soma tun wancan shekara, tun kafin Netanyahu ya je ya kai ziyara daga cikin White House lokacin da Donald Trump ya zama shugaban kasa. To amma wanda ya fito da wannan report na farko ba a daraja shi ba, amma yanzu abin ya fara tabbata saboda yanzu New York Times sun fara fitowa da shi, sannan NBC News sun zo sun tabbatar. Mun shiga cikin story nan sosai. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganar geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu ajiye wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Kada ku manta da kun comment, kun like, kun share, kun tura ku ba sauran yan wayan ku saboda su ma su zo su gani su ga abin da muke yi a nan. Ni mai gabatar muku da wannan labarai sunana Salman Al-Faris a bar shi, sunan wannan shafi Hausa News Network. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Israel na leken asiri daga cikin White House. Idan ba ku manta ba ko don na kawo muku wannan labarin, akwai wani CIA, tsofin CIA officer da ake kiran shi John Kiriakou, yanzu ya zama whistleblower. Whistleblower shine wanda ke tonan asirin wani ƙungiya ko wani mutane ko wani kamfani. Kiriakou shi officer CIA ne, matan shi ma shi officer CIA ne, ya serve daga Israel don shi ya san su sosai. Yanzu yana whistleblowing ne saboda dukkanin wani asiran da aka binna aka bisa shi ya fito yana bayyanarwa saboda mutanen America su san wani abu ne, wani irin relationship ke tsakanin su da 'yan Isra'ila. John Kiriakou wani lokacin da yake CIA, wani rana suna training, shi babban sun ya tambaya question, yake cewa kamar sun san wani kasan da yake leken asiri America sosai. Shi kowa daga hannu, wani ya ce Russia saboda sun san kamar Russia ne su ne 'yan adawa, wani ya ce China, wani ya ce nan, wani ya ce Indonesia, wani ya ce Vietnam. Shi babban sun ya ce dukkan ku babu wanda ya samu daidai a cikin ku, amma babu ma wanda dai ya same shi daidai saboda irin alakan da ke tsakanin America da wannan kasan nan, hankalin kuma ba zai je wannan wurin nan kamar su za su aikata wannan abin nan ba. Shi ya ce kamar Israel ne, wa Israel mun ba su 99% intelligence da muke samu duka mun doki mun ba su, sauran 1% nan Israel suna rarraba kansu, suna neman wannan 1% nan su sata su kara. Saboda me? Saboda ba su da America ba. Saboda shi in dai leken asiri, muna da labarin cewa kamar 'yan Isra'ila suna leken asiri daga cikin kasan America. To amma na White House sun ga akwai dan jaridan da ake kiran shi Max Blumenthal. Max Blumenthal shi ya fito da wanga labarin ga cewa kamar 'yan White House a ta Netanyahu lokacin da ya shiga cikin White House ya kai ziyara, ya tambaya yana son ya shiga cikin washroom, aka kai shi washroom, ya je yana son yana plant devices wurin nan yana da yi su ta pick information. Kun san da dama a cikin manya-manyan ofisosi kamar irin wannan, kamar irin White House, da dama mutane da yawa suna zuwa washroom ne saboda su je su yi call su, su je su yi waya, saboda ba za su tsaya cikin mutane su yi wannan waya ba. To idan ka je washroom ka je ka yi wannan wayan nan, shi su fita sai su fara pick wannan intelligence nan, suna aikata wannan abin nan. To amma jin New York Times, wai dalilin da ya sa wannan karo abin ma ya kuma taso ne shine saboda 'yan Isra'ila nan ne suna tsoro abin da ya faru saboda yarjejeniyar da ake fi tsakanin su da 'yan Iran da 'yan American nan. Donald Trump ya fi da su cikin yarjejeniyar nan, kuma ba san da yarjejeniyar yake tafiya yanzu hakan ba. Da farko lokacin da aka je aka zauna Pakistan da JD Vance ya ana ba su labari, to amma yanzu an bar ba shi labari ma sam, kuma ba san wani matsayi ake ba, don shi ya kamata su yi wani abu, in ba haka nan ba kar a zo a kai su a baro. Ehe, dalilin da ya sa kenan. Su NBC News masu report cewa kamar wai sakamakon yadda 'yan Isra'ila suka infiltrate cikin White House sosai, sun infiltrate to the point har suna jin wayan kowa, mutane diwa ana jin wayansu, sun infiltrate ne sosai. Don sakamakon wannan officials in White House da yawa sun fara use burner phones. Da an ce burner phones, kamar irin phones da ba ainihin phone su da kowa ya san da wannan ba. Sun je suna dokan wani phone ne suna amfani da shi saboda kar ma a san kamar su ke wannan call nan. To amma kuma bayan wannan duka, wai wannan suke kira abuta, wannan suke kira alaka. Ai wannan ba alaka ba ne, wannan zamba cikin aminci ne. To amma ina son kuma da hankali nan, lokacin da aka tambayi Donald Trump ya batun yarjejeniyar tsakanin ku da 'yan Iran, sai ke cewa kamar wai abin ya tsaya kadan, don abin kuma na ja yanzu hakan ga. Saboda 'yan Iran nan da kuke ganin su nan masu ƙarfi ne sosai, sun iya negotiation, sannan kuma masu alfahari ne sosai. Amma ni na yan faɗi muku on a fact kamar Donald Trump abin da ke ba shi sha'awa kenan, ka nuna kai stubborn ne, ka nuna kai shegin kanka ne, abin da ke ba shi sha'awa duka duka kenan. Idan Donald Trump ya zo neman wani abu wurin shi ka ba shi, ka ba ya san ya feel kamar eh shi mai gida ne, wallahi wannan yanzu dai rena ka, ya dame ka, ya takura maka. Amma kun ga Donald Trump in ya samu yi wulli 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 ya fita cikin Iran, yanda yake jin jikin ga da suke nuna masa iyakan shinga, wallahi ba zai kara dawowa cikin Iran ba. Donald Trump ya ce kamar wai shi lokacin da suka fara yarjejeniya akwai ababen da shi bai taba tunanin cewa kamar sun aikata wannan ababen nan ba. To amma yanzu hakan ga za su aikata wannan ababa, in ba su yi ba, ba za su samu dacewa da 'yan Iran ba. Idan wani ya ce kamar watakila karya nake yi, wani ba reportin gaskiya ba ne, saboda wannan magana ba irin magana da Donald Trump da ya faɗi ba ne. Dalilin da ya sa dan kama ku source kenan, saboda ku da kanku je ku duba ku gani. NBC News suka report wannan. NBC News kuma gidan jaridan America ne, ba na Iran ba ne. Sannan 'yan Isra'ila sun kashe manyan sojoji guda guda uku na 'yan Lebanon, kuma sun ce kamar kuskure ne. Yanzu haka ma sun fito sun tabbatar da cewa kamar eh gaskiya ne su suka kai wannan harin nan. To amma su suna cewa kamar kuskure ne. Wasu wa suka kashe? Sun kashe Army Brigadier General, sun kashe captain, sannan sun kashe soja, duka suna cikin mota guda. To amma kamar yadda muka san 'yan Isra'ila ba su da discipline nan, wannan ma mai yiwuwa ne mun ya mu ce kamar watakila wannan ba gaskiya ba ne, karya suke yi, kamar ba su san da zama ba. A sun san da zama, 'yan Isra'ila sun san da zama, sun zo all out ne, suna son su kashe kowa ne, saboda ana kashe mutanen su, Hezbollah na kashe mutanen su. Abinda gwamnatin Lebanon ya kamata yi ne ya mara ma 'yan Hezbollah baya, amma kun ga wautan da dai gaba. Sannan wanda kuke gani kan screen kun ga sunan Joseph Aoun. Aoun shine shugaban kasan Lebanon. Aoun ya zo ya zauna kan interview, ya yi zantuttukan banza, ya yi zantuttukan da shi da kanshi kamar bai san me yake faɗi ba. Kana maganan cewa kamar war ba zai solve komai ba ko shi negotiation. Wani irin negotiation ne ba ku yi da 'yan Isra'ila ba? Wani irin negotiation ne ba ku yi da 'yan Isra'ila gidan duniyan gaba? Hatta yanzu hakan gama harin da suka kawo muku, suke kawo muku harin ga. An yi negotiation, an ce kamar an yi ceasefire, su suka ce kan ba za su kara ku ciki ba, sun kawo muku hari. Saboda ba za su zauna babu yaki ba. Yanzu haka da aka yi negotiation da su, aka ce kamar sauran kasashen Larabawa da kai ciki, kai Joseph Aoun da kai ciki. 'Yan Isra'ila suka janye daga cikin kasan Gaza nan. Yau sun kuma je sun anshi Gaza, sun anshi kamar 70% haina hannunsu. Saboda me? Saboda su land suke so. To yanzu sun shigo cikin garinka, suna yaki da mutanen garinka, suna kashe mutanenka. Sun ba su kai capital ba, suna hulga missiles cikin capital, suna korin mutane. Yanzu haka sai suka ce kamar suna so anshi wani garin da ake kiran shi Dayya. Yanzu Dayyan nan shi 'yan Iran suka ce kamar in suka yi wasa suka yi kamar da su anshi wannan gari Dayyan nan, su ma sun flat Kiryat Shemona, sun rusa arewacin Israel karkab baki daya, su nuna musu kamar sun ga iyakansu. To shi suka ji tsoro suka janye. Yanzu sun janye, wannan barazanan Iran kenan fa. Amma ka duba Aoun ga ya zo yana cewa kamar wai a zauna da su, wai 'yan Isra'ila ba su kyautawa, amma kuma 'yan Hezbollah kuma ba su kyautawa. Yanzu tambayi kanka wa ke kyautawa. Sannan ya ce yaki ba zai kawo karshen wannan abu ba. Yanzu tambayi kanka wani abu zai kawo karshen wannan yakin ga, tun abin da kake faɗin nan kana cewa kamar a zauna a tattauna, an tattauna bai yi ba ne. Dalilin da ya sa ake yakin nan kenan. Yanzu haka da aka tattauna aka ce kamar an kawo karshen yakin nan ko an yi ceasefire nan, amma sojojin Isra'ila su fita cikin Lebanon nan, sun fita? A'a, me yasa ba su fita ba? Ba su fita ba. To da ba su fita ba, kai me kai? To Allah ka ba mu shugabannin kwarai, Allah ka ba mu shugabannin kwarai, saboda in dai iri irin wa'an gani a mutum ma ya haɗe zuciyan shi ya mutu saboda takaici wannan shashasha. To amma idan kuna kallon kamar ya gama magana ne, to bai gama ba. Shi ya ci gaba da cewa kamar Iran su fidda bakin su cikin abin da ke faruwa cikin kasan Lebanon, saboda ba garin su bane. Shi yake ce ma 'yan Hezbollah kamar ku ka bar Iran suke sa bakin su a cikin wannan al'amari. Abin da aka anshi ku bar a anshi ya wuce, sauran da ya sauran nan shi da mu tare. Na ce la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine shugaban kasa. Kuma ku sani fa, wannan shi tsohon soja ne. Inda ma wani shashasha ne, malalaci ne ma, shi musan kamar eh shashasha malalaci ne. Wannan tsohon soja kenan yake faɗi wannan maganar nan fa. Mutanen ga wani irin tsoro ne yake 'yan Isra'ila ke sa su ne suke wauta haka nan? Don wannan ba tsoro ma bane ma, wannan wauta ne ta karara. To amma gidan jaridan da suka masa wannan interview na CNN ne, sai CNN suke suka zana kan Twitter su kaman ga maganganun da shugaban kasan Lebanon ya yi lokacin da ya zauna da Christiane Amanpour. Sai Abbas Araghchi ya zo ya copy wannan tweetin nan, shi retweet, Shi yake cewa kamar wai shugaban kasa ya duba ya ji da ainihin makiyan shi. Ko lokacin da aka anshi Lebanon one out of five nan, ba Iran suka yi wannan ba. Lokacin da ake tarwasa 'yan Lebanon, aka kori mutane one out of five nan, ba Iran suka yi wannan ba. Sannan kuma bama-baman da ake wulgawa cikin garin Iran, aka fasa gidaje, ana bata cikin garin nan, ba Iran ke aikata wannan ba. Ya kamata ya mamasa ya ji da ainihin abokanan gaban shi, ba Iran ba, saboda in dai da ma Iran da su yi amfani da su as bargaining chip ne, da Iran da yaƙin ya zo ƙarshe tuntuni. Sannan kuma a cikin Gaza sun kai hari kusa da wani wurin da suke kiran shi Al Nur. Bayan sun kori mutane gidajensu, sun faffasa gidajen, sun lalata Gaza, sun flat Gaza, sun kuma anshi kashi 60 a cikin filin Gaza. Yanzu hakan ga sauran kaɗan da ya sauran da mutane suka yi suka buga tent suna kwana ciki, rayuwansu suna cikin rayuwan kunci. Yanzu kuma har 'yan Isra'ila ba su ba su haka nan ba fa, suna ta hulgo musu bama-bamai. Yanzu hakan ga yau sun hulga bama-bamai cikin wannan asuban ga, sun kashe mutane shida, sannan kuma mutane 15 sun samu rauni. Abin ya yi muni sosai saboda kai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan jiya ma ina jin na kawo muku wannan labarin ga wannan da kuke gani kan screen kun ga yaro kankani ne sun kashe shi. Sunan Sanfad Abu Haikal, sun kashe shi, shi da dangin shi suke cikin mota. 'Yan Isra'ila suka ga motan ga, suka ta buga motan nan bindiga, sun buga motan nan bindiga. Yaron nan na wata 6 fa, wata 6 kawai kacal, sun kashe shi ya bar duniya. Ku kalli shi. Kuma wannan labari ma na kuma maimaita muku dai saboda 'yan CNN su kan sun report. CNN sun report wannan labarin ga, kana ka san kamar abin ya trend, saboda su ba za su report wani abu ba, balle in dai demean ne to Israel, ba za su report ba, sai in dai su ma sun ci amfani a kai. To amma wanda kuke gani kan screen kun ga yana daga cikin manya-manyan officials Yemen, mutumin Ansarullah ne. Shi ke cewa kamar wai 'yan Isra'ila in dai 'yan Lebanon sun yi nasara a kansu, shi sun hada hankulansu, saboda ba za ku yi ku rarraba kanku ji ku yaki wannan kasa haka nan ba. Su suna da goyon bayan America, ko kuma goyon bayan wa kuke da shi? Don shi na farko abin da ya kamata ku yi ne, ya kamata ku hada hankulanku. Akan nan nake son kama ku wani magana. Kun san kamar 'yan Lebanon nan da kanshi garin nan kowa rarrabu, kowa kuma na nan ciki. Cikin Lebanon nan akwai 'yan addinin Kirista, cikin Lebanon nan akwai 'yan Sunna, sannan cikin Lebanon nan guda gudan ga akwai 'yan Shi'a. To kun gani 'yan Hezbollah su ne 'yan Shi'a, sannan Prime Minister nan kuma dan Sunna ne. Don shi kun ga da dama ma shugaban ƙasar nan Joseph Aoun, maganan da dai yi daban, maganan da Prime Minister yake yi kuma daban. Don shi Prime Minister nan shi dan Sunna ne, sannan kuma Joseph Aoun yanzu haka ga shi dan addinin Kirista ne. Don shi yanzu according to religion ma ba za su yi su hada hankulansu ba saboda ba su son juna. Sannan in ba walakanci ba, ai yanzu hakan ga dukkanin wanda ke son ya je America ya je duba World Cup nan, ai ya rataya tawul, ya san kan ba zai samu visa ba, saboda shugabannin ma da kansu ba su visa. Kai har ya zo ya kai players nan da kansu ma America ba su ba su visa. Yanzu hakan ga wayannan da kuke ganin ga 'yan Iran kenan, shi da aka yi da kyar tunan suka samu visan su. Sannan kuma yau mun tashi 'yan Ukraine sun yi amfani da drones guda guda 339 saboda su tada hankalin 'yan Russia, amma yanzu hakan ga 'yan Russia sun kakkabe duka. Sannan wanda kuke gani kan screen kun ga sunan shi Yann Vezilier, mutumin France ne, amma shi yana Mali ne. Maganan shi ya je kotu saboda shi intelligence officer ne, shi maganan shi ya je kotu. Kuma intelligence officers nan mu duka mun san abin da suke tattara asirai suke ba wani kasa, suke ba kasan su. Mali sun kama shi, da Mali suka kama shi, in ji su yana undermine dokokin kasan nan, wato yana raina dokokin kasan nan ko kuwa yana take dokokin kasan nan. Yanzu hakan ga sentence shi da aka dora kan shi, ya je gidan yari har na tsawon shekara 20. Report nan ya nuna cewa kamar tun 2025 aka kama shi, lokacin da aka yi baki guda da shi, yana daga cikin waɗanda suka yi niyan su fidda shugaban kasan da ke kai yanzu hakan ga, wato regime change kenan, wato sun zo su yi regime change. Shine intelligence officer. Daga cikin haka nan ana tattara labarai ana ba kasan da za su zo su yi wannan regime change nan, in this case France kenan. To amma 'yan France ba sun fito sun ce kamar ba gaskiya ba ne wannan argument ga, wani baseless ne wannan firan da ake yin ga, bai da wani manufa, bai da wani stand a cikin politics su ko a cikin garin su. Sun ce wo baseless ne kenan. Almuhim sun buge sun yar. A nan nan kawo ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkan abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa, sauran waye su masu gani su ci amfanin shi. Sannan kada ku manta da kun comment, kun like, kun share, kun tura ku ba sauran waye saboda su masu gani su zo su ci amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai suna na Salman Al-Faris a bar shi sunan wannan shafi HNN.